الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan shiri namu mai albarka, shiri da muke kawo muku daidai wannan lokaci da ake gabatar da buɗe baki. Muna roƙon Allah ya sa ibadar mu ta zamto karɓaɓɓiya daga wannan gidan talabijin namu mai albarka na Al-Irshad, shirya daga Allah. Yau kuma cikin yardar Allah subhanahu ta'ala za mu yi magana akan muhbitatul a'mal, abubuwan da suke bata ayyukan mutum musamman a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadana. Abu na farko da za mu yi magana akan shi shine annifaqu wa maradul qalb, munafurci da ciwon cututtukan zuciya. Allah subhanahu ta'ala yana cewa fataral ladzina fi qulubihim maradun, zaka ga waɗanda a cikin zukatansu akwai wata cuta, yusari'una fihim, suna kutsawa cikin su, yaquluna nakhsha an tusibana da'ira, suna cewa suna jin tsoron kada da'ira ta same su, fa asallahu ayyati bil fatihi aw amrin min indihi, kuma akwai tsammanin Allah madaukakin sarki ya kawo mana wani fatahi ko na al'amari daga wurinsa, fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, su wayi gari akan abin da suka ɓoye, wato suna masu nadama. Saboda haka bayan Allah mu nisanci munafurci. Kana mai azumi a same ka kana munafurci, ko kana da gilli na kulli ko gaba ko kiyayya ko fatan alkaba'i ko sharri ko musiba ta samu wani, wannan kana ƙoƙarin bata azuminka. Ya ku bayan Allah, daga cikin abubuwan da suke bata azumin dan adam akwai alkufru, kafirci, domin Allah ce mai yakfur bil imani faqad habita amaluhu, duk wanda ya kafirce ga barin imani hakika ayyukansa sun ɓaci, wa fil akhirati min al khasirin, kuma shi ranar lahira yana cikin tababbu waɗanda suka yi asara. Daga cikin abubuwan da suke bata aikin dan adam, raf'u saut fawqa sautin nabiy sallallahu alaihi wasallama, daga sauti fiye da sautin manzan Allah ko akan sautin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wani a wurin karatun Alqur'ani, an zo tafsiri yana surutu, ana qala Allahu qala Rasulullah. Kaga wata a wurin tafsiri tana surutu, ko wasu ma an kunna Alqur'anin tafsiri ne a gidan rediyo su damu mutane da surutu. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke ɓata ayyukan ɗan adam. Allah madaukakin sarki yana cewa yawan ladina amanu, ya kodan da kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, kar ku daga saututtukan ku sama da sautin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Bayan nan uwa uba cikin abin da ke bata aikin ɗan adam akwai shirka, domin Allah ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Wannan shiriya ce ta Allah, Allah yana shiryar da wanda ya so daga cikin bayansa. Sai da Allah ya jero annabawa guda 18 tun daga kan watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ana qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas كل من الصalihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala alalamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Wannan shiriya ce ta Allah, Allah na shiryar da wanda ya so daga cikin bayinsa. Duka annabawan nan su 18 Allah ya ce wala washraku, da a ce za su yi shirka la habita anhum ma kanu ya'malun, da Allah bata dukkan abin da wato suka aikata. Annabawa dubi matsayinsu, Allah ce inda za su yi shirka Allah zai bata ayyukansu. Ya ku bayan Allah, yanda yin shirka a watan da ba na Ramadana ba haramun ne, haka yin shirka a watan Ramadana yake haramun. Mu ji tsoron Allah, mu nisanci wannan mummunar ɗabi'a. Sai abu na gaba da yake bata aikin ɗan adam akwai almannu wal adha. Almannu wal adha, Allah madaukakin sarki ya hana mu gori, Allah ya hana mu cutarwa. Ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, ya ku da kuka yi imani kar ku bata sadakokinku da gori, kar ku bata sadakokinku da cutarwa. Iyayenmu mata, kuna iya ƙoƙarin ku, Allah ya kara muku albarka. Ku dafa mana abincin buɗe baki, ku dafa mana abincin sahur, ku tashe mu mu yi sahur ɗin, Allah yi muku albarka. To amma wata a cikin ayyukan alkhairin nan da take yi a nan za ta ɓata. Magidanta, Allah ya mana albarka, muna iya ƙoƙarinmu wurin nemo abin da za mu samu mu sa a kalace mu yi buɗe baki, wurin nemo abin da za mu samu mu sa a kalace mu yi sahur. To kada dan ka ciyar da wani Ko kin ciyar da wani, ko kun ciyar da wasu, ku ɓata sadakar ku da gori. Allah madaukakin sarki ya ce: la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku ɓata sadakokinku bil manni, da gori, wal adha, da cutarwa. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar wanda yake ciyar dukiyarsa dan mutane su gani, wala yu'minu billahi, bai imani da Allah, wal yawmil akhir, bai imani da ranar tashi alkiyama. Saboda haka mu nisanci wannan mummunan ɗabi'a. Daga cikin abubuwan da suke ɓata aikin mutum, iradatu duniya wa zinata, mutum ya nufi duniya, ya nufi kawace-kawacen duniya, wal gaflata anil akhirah, mutum ya rabkana gabarin lahira. Wannan yana cikin abubuwan da suke bata aikin mutum. Allah madaukakin sarki ya ce: man kana yuridul hayata dunya wa zinataha, duk wanda yake nufin rayuwar duniya da ƙawata, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, Allah ce za mu cika masa aikin da ya a nan gidan duniya, wa fiha la yubkhasuna, kuma alhali mu ba mu toye masa komai ba. Ula'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, waɗannan ba su da komai a lahira sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha, duk abin da suka sana'antar a nan duniya Allah ya bata shi. Wa batilun ma kanu ya'maluna, kuma duk aikin su Allah madaukakin sarki ya gurbatar da shi, ya bata shi. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Sai kuma cikin akwai ar-riddatu anil islam, mutum ya yi ridda ya bar musulunci, duk aikin da ya yi ya ɓaci. Allah madaukakin sarki ya ce: wa may yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya yi ridda daga cikinku ya bar addininsa, Allah ya ce fa ya mutu, ya mutu wa kafirun, alhali yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum, waɗannan su ne Allah bata ayyukan su fi duniya wal akhirah, duniya da lahira Allah bata ayyukan su. Ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, su ne ma abuta wuta, a wutar kuma Allah ya ce waɗannan masu dawwama ne a cikin ta. Allah ka kare mu. Sai al-kufr, kafirci, wasaddu an sabilillah, da kange mutane ga barin hanyar Allah, wa mushaqatir rasul sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma da sabawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ce: innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi, lalle waɗanda suka kafirce, wa saddu an sabilillahi, suka kange bayin Allah a hanyar Allah, wa shaqur rasula, sa'annan kuma suka saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta bayyana, lan yadurrullaha shay'a, ba su cutar da Allah da komai ba, wa sa yuhbitu a'malahum, kuma da sannan Allah madaukakin sarki zai bata ayyukansu. Zalika bi annahum karihu ma anzala Allah, wannan ya faru dalilin sun kyamaci abin da Allah ya saukar, fa ahbata a'malahum, sai Allah bata ayyukansu. Kaga karahiyatu ma anzala Allah aw ba'dahu, kyamar abin da Allah ya saukar ko sashin sa ma yana bata aikin dan adam. Saboda haka mu yi taka tsantsan a wannan wata mai alfarma, watan Ramadana. Ko a zo a tafsiri wani malami ya fassara wata aya, kai baka san fassarar ba ko baka gane fassarar ba, ka ƙaryata shi kai tsaye, ka ce ƙarya ne, ƙarya ne. A takzibu bi ayatin lahi wa liqa'illah, ƙaryata ayoyin Allah da ƙaryata haɗuwa da Allah. Wallazina kazzabu bi ayatina wa liqa'il akhirah, duk waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah, suka ƙaryata haɗuwa da Allah, habitatu a'maluhum, ayyukansu Allah ya ce sun ɓaci, sun riga sun ɓata ayyukansu. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, ai ba za a yi musu sakamako ba sai da kwatankwacin abin da suka kasance suna aikatawa. Ya ku bayan Allah, mu nisanci wannan ɗabi'a, mu nisanci waɗannan abubuwa da za su ɓata mana aiki. Daga ƙarshe ina kira ga 'yan uwana maza, ina kira ga 'yan uwana mata da mu ji tsoron Allah. Dukkan abin da ya zama haƙƙin wani ne kada mu ci. Kana mai azumi, kar ka zalunci wani. Min muhatabatil a'mal, daga cikin abubuwan da suke ɓata ayyukan ɗan adam, mazalimul ibad, zaluntar bayi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: man kanat indahu mazlamatun li akhihi, duk wanda ya san akwai wani zalunci da ya zalunci dan uwansa, falyatahallalu minha fa innahu laysa summa dinaran wala dirhaman min qabl. Ka gaggauta mayar masa da kayansa tun gabanin ran da Allah zai mai da wannan abin dinare ko dirhami, gabanin ayyuka li akhihi min ahsanati, a karɓa daga kyawawan ayyukanka. Ka yi taka tsantsan ya kai dan uwa. Sai kuma zuwa wurin bokaye. Daidai wannan gaba, duk wanda take zuwa wurin boka ko yake zuwa wurin boka, aikin shi ya ɓaci, azuminsa a banza, sallarsa a banza, sadakarsa a banza, kiyamun lailinsa a banza. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man ata arrafan, duk wanda ya je wurin boka, fasalahu an shay'in, ya tambaye shi akan wani abu, lam tuqbal lahu salatu 40 laila, ba za a karɓi sallolinsa na kwana 40 ba. Mu nisanci wannan ɗabi'a ya ku bayan Allah. Tarku salatul asr, Yana cikin abin da ke bata aikin dan adam rasa sallar la'asar. Mutum ya bar sallar la'asar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man taraka salatul asr habita amaluhu. Duk wanda ya bar sallar la'asar aikinsa ya ɓaci. Mu nisanci wannan. Sa'annan kuma daga cikin abubuwan da suke ɓata aikin dan adam, man idda'a ila ghairi abihi aw intamanna ila ghairi mawalihi. Duk wanda yayi kira zuwa ga wani ubansa ko yayi wani buri zuwa ga wani majibincinsa, shi ma wannan ya jawo kansa musiba. Aikin shi zai lalace, aikin shi zai ɓaci. Abin da ke ɓata aiki mafi muni albid'a, ƙirƙiran abubuwan da Allah bai ce ai ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ai ba. Annabi ya ce man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abin da babu umarnin mu a ciki, annabi ya ce an mayar masa. Saboda haka bayan Allah mu ji tsoron Allah, mu nisanci wannan. Allah ka karɓi ibadar mu, Allah ka sa mu cikin wanda za ka yi wa gafara da rahama da yantawa daga wuta zuwa aljanna. Allah ka karɓi dukkanin ibadodin mu, sadakokin mu, sallar mu, azumin mu, karatun alqur'anin mu, tafsirin mu, qiyamul lailin mu. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su ga ƙarshen watan Ramadana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabu ka ɗauka.